Yadda wasu 'yan bindiga suka yi garkuwa da alƙali a cikin kotun shari'a da ke ƙauyen Bauren Zakata, ƙaramar hukumar Safana ta jihar Katsina. Kamar yadda wasu ganau suka sanar da gidan jaridar Daily Trust cewa maharan sun ɓalle kotun inda suka shiga wurin ƙarfe 3 na yammacin ranar Talata kuma suka yi awon gaba da alƙali mai suna Alhaji Hussaini Sama'ila. An mayar da kotun shari'ar ne a ƙaramar hukumar Safana saboda dalilan tsaro. Har yanzu dai ba a san dalilin da ya kai alƙalin kotun ba, duk da yajin aikin da ƙungiyar ma'aikatan shari'a na Najeriya JUSUN ke ciki. Katsina tana ɗaya daga cikin manyan jihohin yankin Arewa maso yamma da 'yan bindiga suke cin karensu ba babbaka. Har a halin yanzu jami'an tsaro ba su yi martani akan aukuwar wannan lamari ba. Idan za mu tuna, Legit.ng ta ruwaito cewa ma'aikatan shari'a sun shiga yajin aiki har an kai ga rufe kotu da dama a Najeriya. Shugaban ƙungiyar malaman shari'a na ɓangaren jihar Lagos, Kehinde Shobowale Rahman, ya bayyana abin da ya sa ma'aikatan suka tafi yajin aiki. Mr. Kehinde Shobowale Rahman ya ce har yanzu doka ta 10 da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sa hannu a kai ba ta fara aiki ba har yanzu. A wani labari na daban, Dino Melaye, tsohon sanatan da ya taɓa wakiltar Kogi ta Yamma, ya ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari koyaushe baya nan kuma ba shi da lokaci. Jigon jam'iyyar PDP ya ce ba zai yi shugaban ƙasa ya ƙi wa kowa magana ba sai ta bakin masu magana da yawunsa, The Cable ta rawaito. Ya ce shirun Buhari na da matuƙar illa ga yaƙi da rashin tsaro a ƙasar nan. Melaye ya sanar da hakan ne a yayin tattaunawar da aka yi da shi a AIT ranar Juma'a. Ƙarshen labarin kenan. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa da kuma like domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode.
Danna subscribe sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin.